Ne za ka ce ba zan taɓa dainawa ba? Misali, kana aiki ne ko kuma kana neman wani abu ne, kullum baka nasara akan abun. So kai ka ce ba za ka taɓa daina yin wannan abun ba domin har sai ran da ka samu nasara. So za ka iya cewa "I will never give up." Gashi da rubuta shi manya-manya. I will never give up. Haka. I will never give up. In ka ji ana ce "I will never give up", yana nufin irin ba za ka taɓa daina wannan abu ba, ba za ka taɓa daina ba har sai ran da Allah ya baka nasara akan abin da kake so. Maybe ka yi trial, ka yi ta yi, ka yi ta yi har ya fi so nawa, amma baka nasara akai. So za ka ce "I will never give up." Baran daina ba, baran zan taɓa dainawa ba. To akwai wani kuma za ka iya cewa irin kamar ka ce babu abin da ba zai yiwu ba. Misali, an ce maka kai ina bare yiwu ba, bare yiwu ba, sai ka ce to babu abin da zai bare yiwu ba da Turanci. Wannan shine za ka ce "Nothing is impossible." Shi kuma nothing is impossible. Impossible. Nothing is impossible. Babu abin da ba zai yiwu ba. Wato tabbas ba wani abin da zaka ce ba zai yiwu ba, zai yiwu. Shine nothing is impossible. Wayannan kalma guda biyu muna yawan amfani da su. So ga fasaran su na muku bayani akai. Saboda haka za ku yi amfani da shi in your English day to day activity da muke yi. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Kada ku manta ku follow namu, ku yi liking kuma ku yi share. Ni ne naku Idris.